Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Abdullahi Kiyawa ya ce, baya ga amsa laifinta waɗanda ake zarginta da ta yi, dama sun tanadi wasu hujjoji da suka samu daga bincikensu a kanta, wanda suka samu ƙwarin gwiwar gurfanar da ita a gaban kotu. A cewarsa, akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin ɓangaren shari'a da ɓangaren su, wanda hakan ya sanya suka yi ƙoƙarin magance tsaikon binciken 'yan sanda da shari'a. Har ila yau, a wani ɓangaren, Kiyawa ya yi ƙarin bayani kan rushe gidan nan da masu garkuwa da mutane da 'yan sanda suka bankaɗo a unguwar Jaba da ke ƙaramar hukumar Ungogo.
Ranar 15 ga watan 1 2020, kwana 3 bayan an kawo wannan rahoto kenan, aka yi diramikiya a wannan gida, inda duk shaidu da alamu da binciken ya nuna mana cewa wannan wanda aka yi garkuwa da shi aka ce akai kuɗi Zamfara, ba wai Zamfara aka tafi da shi ba, yana cikin wannan gida na haya. Dama mun gama tattara bayanai, mun san manya-manyan 'yan garkuwa da mutane ne a wannan gida. Dole sai an yi shiri na yaƙi kafin a je wannan gida da duk abin da ya kamata. Bayan an je, Allah ya taimake mu, an yi musayar wuta da su. Akwai wanda silin ɗin gidan ya fasa. To Allah ya sa muka kama gaba ɗayan su mutane huɗu a gidan. Mun kama su da AK-47, irin doguwar bindigar nan, muguwar bindigar nan wato, da kuma harsashai guda 30.
Kazalika, Kiyawa ya ci gaba da cewa binciken rundunar 'yan sandan jihar Kano ya gano cewar a yanzu ana samun yawaitar aikata manyan laifuka a kangwaye, a don haka take nusar da masu ruwa da tsaki da ma al'umma kan ƙara sanya idanu tare da sanar da jami'an tsaro duk wani motsin da ba su gamsu da shi ba.
Mu kula da kango. In kana da shi ka kula, idan akwai yadda za ka yi ka rufe shi, sai kai ƙoƙari ka rufe shi. Ta yiwuwar a shiga ana shaye-shaye a ciki ko ana aikata laifi ko har kisan kai ma da ga yanzu an yi. Haka zalika wanda suke maƙwabtaka su ma hakkin su ne. Idan ba gida a kusa da kai kango ne, ya kamata ka same shi. Masu unguwanni, ba wai abu ne na mutum ɗaya ba, abu ne fa duka al'umma da suke kowane wuri, sai an tashi a tsaye an kula da abubuwan da ake. Idan muka yi sakaci muna ganin irin wannan kango ba ta gari suna shiga, yau su shiga, gobe su shiga, ba wanda zai halin ko in kula. To wata ran kana gani fa wanda suke kangon nan su za su fito kuma su rufar maka. Shi yasa za ka ga cewa yanzu yan sandan Operation Puff Adder sun koma farauta, farauta ta masu laifi.
Domin yaƙi da irin waɗannan matsaloli, DSP Kiyawa ya ce rundunar 'yan sandan jihar Kano na aiki da wasu sabbin dabarun aiki wanda shine ke taimakawa wajen nasarorin da suke samu na daƙume masu aikata laifuka a Kano. Aisha Shehu Kabara.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading